Ko kuma neman faɗakarwa akan irin magungunan nan da ake saisuwa, wanda ake wurin tallarsu ake maganganun da ba su dace ba na batsa, da kuma irin abubuwan da mutane ke da a cikin waya wayanda ba su dace ba na alfasha da batsa. Ana magana waɗannan magunguna, wani bi a kwalaye akwai tsiraici bayyane na al'aurar maza da mata da sunan wai ma'ana wannan magani na.
To, Allah subhanahu wata'ala ya haramta alfasha, ya haramta bayyana alfasha. Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ko kusa ku je ga alfasha wadda an bayyane ko wadda a ɓoye. Yana cikin alfasha bayyana tsiraici. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani a Hakim bin Waki ke yake tambaya shi, al'aurar mu me ya halatta mu bayyana, me ya halatta mu ɓoye? Ya ce ka kowa ya ga al'aurar ka sai kai sai matarka. Amma duk duniya ba wanda ya halatta ka bayyana mishi al'aurarka. To kai in bai halatta ka bayyana al'aurarka ba, bai halatta ka bayyana al'aurar wani ba. Kallon al'aurar wani kuma haramun ne, yana cikin kaba'ir zunub. Bayyana tsiraici da kallon tsiraici duk haramun ne. Don haka Allah ya yi muna idanun nan da maruhi, ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka gaya wa mu'minai su rufe nau'i daga ganinsu. Ma'ana ba wai an ce su kulle irin duka ba, sai ce min absarihim. Da yake akwai abin da ya halatta su gani, kar su kulle su gane shi. Akwai abin da ya haramta su kalla, sai su rufe a wannan lokacin. Kuma tsakanin abin da ya halatta a kalla da wanda bai halatta ba, wanne ne ya fi yawa? Wanda ya halatta. Shi yasa sai ce min, su rufe daga ganinsu. Ma'ana wannan ɓangaren na haram kawai su rufe idonsu, sai ma idon maruhi don a taimaka maka ka kauce ma budewa ka kalla. To don haka duk wanda ya zo ya bayyana tsiraici a kasuwa, to shi yana ya tabbatar da cinikin da yake yi na kuɗi wallahi bai kai cinikin zunubin da yake yi ba. Zunubin da yake samu ya ninninka kuɗin da yake samu. Domin duk wanda ya kalli tsiraicin za a rubuta mai, in ya kalla sau ɗaya zunubi ɗaya. Idan ka samu mutum 10 suka kalla sau ɗaya kawai, ba su ƙara kallo ba sai sau ɗaya suka gani suka kauce, ko suka kalla suka janye, to za ka samu zunubi 10, su kuma kowa ya tashi da ɗaya. In kuma suka kalla ya kai mutum 100, kai kana da zunubi 100, kowa na da ɗaya. Saboda haka wannan tallar haramun ce, haramun ce. Kuma mai neman abinci da haka haramun yake ci, domin ya bi ta hanyar da Allah ya haramta yake neman abinci. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullah wa ajmilu fi dalabir rizq. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman abinci. Wani zai ce ai shi hanyar neman abincin shi ce, saboda haka shi ba za a hana mishi neman abinci ba. Ai akwai hanyar neman abinci da wadda ka bari saboda ka san ba ta da sauƙi gare ka. In haka ne ka je shago wani ka ɗebo mana, bai yi sauƙi ba. Oho, me yasa ka bari? Saboda ka san cewa akwai haɗari ko? To haɗarin nan nema ta hanyar haram ya fi wancan tsanani. Sannan kuma kalmomi, mutum ya zo kuma yana kalmomi bayan ya bai da ga tsiraicin mata, ga tsiraicin maza, ka zo ka tada hankalin mutane kana ta kira su ga alfasha. Sannan ka zo ka hito da baki kuma kana faɗa in aka yi kaza za a yi kaza, in aka yi kaza za a yi kaza. Ka zubar da kunyarka. Wanda ya rasa kunyar shi kuma ya rasa addini. Annabi ya ce da kunya da imani tare suke, in ɗaya ya wuce ɗaya zai wuce. In ba cikakken mara kunya ba, wa zai zo gaban jama'a da yara da mata da ƙanana da manya yana ta magana jima'i, ga yadda abu yake, ga yadda abu yake, kuma kana gwadawa ana kallo? To gaskiya wannan yana nuna kamar wurin da babu hukuma da ta san Allah. Don haka wajibi ne ga hukuma su fito su shigo, tunda su ba su tsoron Allah, ba sa kunyan mutane. To wannan kaga ya waje ba a hukunta su. Wajibi ne hukuma ta hukunta su, musamman irin nan da yake yanki ne na musulmi, su suka fi yawa, suna cutar da al'umma. Kuma irin wannan fitintunan suke ƙara jefa mu cikin bala'in da muke ciki, suke ƙara jawo hushin Allah, suke ƙara jawo hushin Allah. Masu luwaɗi, masu maɗigo, masu kisa. Ku duba wani abu da aka yada kwanan nan, wani labari wanda makoci a nan Kaduna ya sace ɗan makoci, ya je kuma ya yi kidnapping ɗin shi, ya haɗa kai da 'yan kidnapping, aka anshi kuɗi miliyan 5. A ƙarshe kuma suka gano yaron ya san ɗaya daga cikinsu, kuma suka kashe shi.
Ka ji wannan bala'i. Duk irin wayannan abubuwa wallahi suna cikin abin da yake jawo mana bala'i. Allah ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta bayyana ko ina, shine fil barri wal bahr, ko ina kenan, tudu da ruwa, ko ina barna mutane suke ta yi. Saboda haka wallahi mutum ya sani ba hanya ce mai kyau ba. In ka samu arziki ta wannan hanya, baka samu arziki ba, tsiya ka samu. Ina amfanin arzikin da ka ci haram, ka ci da 'ya'yanka haram, ka ci da matanka su sha da 'ya'yanka nono haramtacce? Wani ma kuma ya da'awar shi ahlus sunna ne, kuma ya zo yana talla irin wannan, wanda yake da yawa wasu suna talla irin wannan, suna ganin kamar ba laifi ba ne. Don haka wallahi haramun ne. Ko ba ka da kyakkyawa aƙida, wallahi in dai kana da'awar musulmi, ka ji tsoron Allah ka daina wannan. Sannan kuma akwai hukumar Hizba wanda ya kamata su sa ido ga irin wannan, suna kama ire-iren su ana kai su wurin hukunci. Kuma gwamnatin mu ta hito ta ba su goyon baya akan hukunta irin wayannan lalatattun mutane, domin musiba in ta zo ba ta tsaya gare su, tana gamewa ne. Al-salih wa talih ta ummu saliha wa talih. Idan Allah ya hushi da wasu suna barna aka ƙyale su, ba a yi musu magana ba, to idan hushin Allah ya zo bai tsaya gare su. Annabi ya ba da misali ga wannan, ya ce kamar jirgin ruwa ne, wasu na sama wasu na ƙasa. Su na ƙasa sai suka ce, kai, in za mu sha ruwa sai mun hau sama mun kewayo mun tsallako mun ɗiba. Abin da ya fi sauƙi bari mu fasa tana ƙasa, kaga da mun tashi shan ruwa sai mu ɗiba kawai. Sai mutanen sama suka ji, ya ce in suka ƙyale su ba su hana su ba, in suka fasa me zai faru? Ruwan zai shigo jirgi ya cika sai a nutse gaba ɗaya. Amma in suka ji cewa kai suna shawara fasa, suka ce, kai, me kuka ce? Ce a za mu fasa ne ƙasa ruwa su shigo mu ɗiba. Sai suka ce wallahi ba mu yadda ba, kuka hana su, sai su tsira, na ƙasa su tsira. Haka ne? To amma in aka ƙyale sai a halaka gaba ɗaya. Saboda haka wajibi ne kowa ya iyaka ƙoƙarin shi don a hana wannan barna tana yaɗuwa a cikin wannan ƙasa tamu. Allah kuma ya shirya da mu ya kare mu.